الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya sake nuna mana wannan lokaci muka saba zama don tunatar da kawunanmu a cikin wannan littafi na Athamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Dan ba a manta ba, satuttuka biyu da suka gabata mun yi bayani ne akan falalar aikin hajji, inda muka fita daga wannan littafi muka shiga ɓangaren hadisai, muka ji falalar aikin hajji saboda kwaɗaitar ma masu niyyar zuwa. Gashi farashin ya ragu. Ɗazu na ji Profesa Abdullahi Sale Pakistan, Allah ya ƙara masa lafiya ya ƙara tsare mana shi a duk inda yake, ya yi bayanin sabon farashi 7,600,000 da ɗoriya a maimakon miliyan 8 da kusan 500,000 da aka biya a bara. Kaga an samu ɗan rangwame. Allah ya saka masa da alheri. Sannan kana da nufin biya, suka ce zuwa 5 ga watan Disamba ake buƙatar wanda ke da niyya mani ya ci ya yi ƙoƙari ya je ya biya. Allah mai girma ɗaukaka ya hore mana abin biya. Wanda ba ya da shi kafin nan da 5 ga wata ɗin, Allah ya hore a ce kowa ya je ya biya kuɗin nashi kujera. Wanda kuma Allah ya kira ko bai da kuɗi, to Allah ya kira shi. Ya san Allah ya kira ka, to yadda za a yi sai ka ga Allah ya kai ka. To Allah ya mana muwafaka. Satin da ya biyo baya kuma muka ɗan yi tambihi game da abubuwan da ake ciki na halin ƙasa. Ta yau za mu ci gaba da littafinmu, amma dama ba mu yi nisa a cikin shi ba ko? Bari mu fara daga farko. Malam ya ce babun fil hajji wal umrati, babi da zai mana bayani game da hukunce-hukuncen aikin hajji da umra. Ya ce wa hajjil baiti wa hajji baitin lahi haram allazi bi Bakka, ziyartar ɗakin Allah wanda yake garin Makka, akan kira ta da suna Bakka, faridatun, wannan farilla ne, ala kulli muslimin, akan kowane musulmi, man istata ilaihi sabila, musulmin da ya samu ikon zuwa. Minar musulmi, da cikin musulmi, al'ahrari, waɗanda suke ‘ya'ya ba bayi ba, albaligi na, sannan ya zarto balagaggu, marratan fi umrihi, wajibi ne wato a rayuwar musulmi so ɗaya. Mun fahimta? Shine a cikin sharhin malam ya ce babun fi bayan hukumar hajji bi fatahil ha wa kasriha, hajji ko hajja ana yin ambatarta da kisra ko fataha. To yin fataha din wa huwa al-qiyas, shine yake kan ka'ida ta larabci, wal kasr, amma in ya zo da kisra wannan kuma shine aksaru sima'an, shi larabawa suka fi ji a kunnuwan sai aka fi amfani da shi. Wa kadha lugatani fil hajjati, haka nan ko da kisra ko da damma, Hajj ko hijj duka ɗaya ne. Wa fi bayanin umrati, babin zai mana bayani game da umra, wa sifatiha, da kuma siffarta, wa ma yata'allaqu bihima, da abin da ke da alaka da su. Malam ya ce wa likulli wahidin minhuma ma'anan lugawi, kowanne daga cikin su da hajjin da umra yana da ma'ana wacce take ta luga, wasu ilahan, da kuma ma'ana ta yaren shari'a. Amma alhajju, idan aka ce alhajju lugatan a luga, fa huwa qasdu shay'i, shine mutum ya nufaci wani abu, marratan, ka ƙulla wani abu ko ka nufaci wani abu so ɗaya, au fi'lu shay, ko aikata wani abu, marratan ba'da marra, bayan ka yi sannan ka sake maimaitawa.
Lokaci bayan lokaci. Aw mujarradul qasd, ko kuma alhajj yana nufin niyyar kawai, ka ƙulla niyyar abu. Aqwalun, akwai zantuttukan malamai akan wannan. Ma'khudhun min qawlika hajja fulanu fulana, an ciro wannan ma'ana daga maganarka ko maganar Larabawa da suke cewa wane ya ziyarci wane. Idza karrara ziyaratahu, idan mutum ya maimaita ziyartar shi. Naziru qaulihi ta'ala, wannan wato kini ne na maganar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi, da muka sanya ɗakin Allah ya zama wurin maimaita ziyara. Ay yarji'una ilaihi kulla amin, ɗakin da ake zuwa ana ziyartar shi kowace shekara. Wa yukarriruna ziyaratahu, kuma ana maimaita ziyarar shi, ana yi ana sake yi. Wa amma istilahan, amma ga yare wanda yake na shari'a, fa huwa ibadatun zatu ihramin wa wuqufin. Aikin hajji wata ibada ce wacce take ma'abociyar ihrami, ɗauka harama, wa wuqufin da tsayuwa, wa ɗawafin da yin ɗawafi, wa sa'ayin da yin sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa, wa gairi zalika, da waɗansu hukunce-hukuncen da suka shafi aikin hajji ba waɗannan ba, amma waɗannan su ne rukunan manya. Wa amma umra, amma ita umra kuma lugatan fahiya ziyaratu, shine ma'anar ziyara kaɗai. Yuqalu i'tamara fulanun fulana, akan ce wane ya ziyarci wane, wane ya ziyarci wane. Idza zarahu, idan ya ziyarce shi. Wasdilahan, idan ka zo yaren shari'a kuma, wannan kalma ta umra mai take nufi? Tana nufin ibadatun, wata ibada ce, zatu ihramin wa sa'in wa tawafin, ma'abociyar ɗawafi a ihrami da sa'ayi da ɗawafi. Kaga a umra babu tsayuwar Arfa, shine bambancin su. Bada bi hukumil hajji, sai malam ya fara bayani game da hukunce hukuncen aikin hajji. Faƙala, sai ya ce wa hajju baitillah, ziyartar ɗakin Allah, baitullahi haram, ɗakin Allah mai alfarma, allazi bi Bakka, wanda yake garin Makka. Bilba'i, akan ce mata Bakka da ba'u lugatan, luga ce ta wasu ƙabilun Larabawa fi Makka, a wasu ƙabilun Larabawa kuma suna cewa Makka. Saboda kamar misali ka ce Sakkwatawa na cewa Bakka, Kanawa suna cewa Makka. Mun fahimta? To aka samu irin wannan kalmomin a Hausa. To da haka dukansu suna nufin garin Makka. Wa idafatuhu ila Allah, da aka ce Baitullahi, ɗakin Allah, wannan an jingina shi, an yi idafar shi ne tashrifan, dan girmamawa ga ɗakin. Kamar ka ce wa mutum bawan Allah. Mun fahimta? Ka girmama shi ne. Wannan idafa ce tashrifin. Wa min sharafi, yana daga cikin daraja da ɗaukakar wannan ɗaki, annahu la ya'luhu tayrun, ba tsuntsun da ke iya bi ta saman kanshi. Yana cikin tashrifi. Tsuntsu wannan wanda ba a ɗora mai shari'a ba, saboda girmama wanda yake ma ɗakin Ka'aba, bai iya bi ta saman kanshi ko yayi nisa a sama. Inda ya zo kan ɗakin Ka'aba, to sai dai bi gefe da gefe, amma ba zai bi ta tsakiyar shi ba. Illa li illatin bihi, in kaga tsuntsu ya zo ya bi ta saman ɗakin Ka'aba, to akwai wata lalura da yake tare da ita. So idan tsuntsu bai da lafiya, yana iya tashi daga nan ya tafi Makka, ya je ya bi saman ɗakin Ka'aba don ya samu sauƙi, ya tawadu ga Allah, domin ya samu warakar lalurar da yake fama da ita. Da kusan tsuntsaye Allah ya musu baiwar tafiya mai nisa. Akwai tsuntsayen da tun a zamanin Turawa suke tasowa daga Ingila su taho Maiduguri, har sai da Turawan Ingila suka yi musu alama a can suka ga ko Maiduguri suka gansu. Su rani a gari kaza, su yi damuna a gari kaza.
Da haka idan kaga tsuntsu ya zo ya bi ta kan ɗakin Ka'aba, yana da wata lalura ne da yake neman Allah ya warkar da shi. Shi ne ma ya ce illa da illatin bihi, sai in yana da wata lalura. Wa idza alahu, idan ya samu ko wani ciwo ko wata lalura, to in tsuntsun ya zo ya bi ta kan ɗakin Ka'aba, zo illatin, tsuntsu wanda yake da lalura, shafallahu illatahu, sai Allah ya warkar da illar shi, ciwon shi da lalurar da yake fama da ita, sai Allah ya bashi sauƙi. Sannan wa idza amma shita'u rukunan min arkanihi, idan kaga wata wato ƙura ta rani ta zo ta samu wani rukuni daga cikin rukunansa, rukunin ɗakin Ka'aba, ana zaune sai aka ga wata ƴar guguwa irin iskar bazara ko ta sanyi ta zo ta mamaye wani rukuni daga cikin rukunansa, to Allah yakan sanya irin wannan iskar ta zo don nuna wa mutanen da wata ishara akwai fari zai zo a yanki kaza. So duk garuruwan da suke kallon wannan rukunin, to sai a fara shiryawa da tattalin abinci. Daga nan ma daga gari kaza gari kaza ana ɗauka abinci ana kai musu, a ce akwai fari a wuri kaza, ce a ba ku ga abin da ya faru ba, rukuni kaza na ɗakin Ka'aba guguwa ta samu. To duk garuruwan da ke wannan rukunin za su samu matsala ta fari, za su rasa abinci, ko ruwa ba zai kai musu ba, ko wata annoba za ta zo. So a zamanin da sukan gane haka ta wannan ta ɗakin Ka'aba, saboda kullum akwai mutane a ɗakin Ka'aba. So da an ga wata guguwa ta zo ta fuskanci wani rukuni daga cikin rukunansa, to sai a ɗauki izina, a ɗauki ishara, a wannan shekara akwai matsala a wannan yankunan. Me zai zo Allah kaɗai ya sani, amma ishara ce. Mun fahimta? Shine ce wai idan an mashi ta rukunan min arkanihi, idan iska ko guguwa ta bazara ta zo ta samu wani rukuni daga cikin rukunan ɗakin, amma zalikal balad allazi yuwalihi, to wani fari zai iya samuwar garuruwan da ke fuskantar wannan rukunin. Wa idza amma shita'u jami'a arkanihi, in kuma kaga duk ta kewaye duka rukunan, amma shita'u jami'al biladi, fari zai iya samun dukkan sauran garuruwa. Duk garuruwan kowane ɓangare za a samu fari. Don haka sai masana a wancan lokaci sai a shiga tattalin ya za a yi. To wannan wata fa'ida ce mai sharhi ya ba da. To shi ziyartar wannan ɗaki na Allah wanda yake Makka faridatun, hukuncin shi shine farali ne, wajibi ne, bi shuruɗin khamsa, da sharuɗa guda biyar. Ashara ila ahadihi ma bi qawlihi, ga su zai koro su, ya nuni zuwa ga ɗaya daga cikin sharaɗin wajabcin aikin hajji. Na farkon su shine ala kullum man istata'a ilaihi sabila, ga duk wanda ya samu ikon zuwa. Samun sabil, damar isa zuwa ɗakin Ka'aba, wannan sabil ɗin yana ƙunshe ne da rukuni guda huɗu. Abu na farko as-siha, ya zama lahiyar kalau. Na biyu amma ɗari, ya zama hanya lafiya talau. Na uku azzad, guzuri da zai isar da kai zuwa wurin har ka je ka dawo. Mun fahimta? Na huɗu arrahila, ya zama ka samu abin hawa. In ka ji ana manista ba ilaihi sabila, shine wanda ya cika waɗannan abubuwa. Shine malam ya ce ai ilal baiti, wanda ya samu ikon zuwa ɗakin Allah ɗin alharami wanda yake mai alfarma, wa ya tamilu auduhu ila alhajji. Wannan kuma maganar cewa ala kulli man istata'a ilai ila zalika sabila, wanda ya samu zuwa ga hakan, yana komawa zuwa ga aikin hajjin ba zuwa ga ɗakin ba. Zai ɗauki zuwa ga ɗakin, zai ɗauki zuwa ga aikin hajji. Kama fi ta'i wa ila thani ashara bi qawlihi. Sharadi na biyu kuma sai ya nuni da maganar sa da yake cewa minal musulmi ne, daga cikin musulmi, wanda ya samu ikon zuwa daga cikin musulmi. Zahiru annal Islama sharɗun, zahirin maganar mai risala musulunci sharaɗi ne, sharɗu wujubin, na wajabcin aikin hajji. Ma'ana Bai wajaba kan kafiri ba. Sharaɗin aikin hajji ya wajaba akan mutum sai in musulmi ne. Wa huwa alladhi masha alaihi Ibn al-Hajj, akan wannan ma'anar Ibn al-Hajj ya tafi. Wallazi masha alaihi sahibul Mukhtasar, abinda kuma ma'abocin Mukhtasar Ibrahim Khalil mai Mukhtasar ya tafi akan shi, annahu shar'u sihha, sharɗin inganci. Kun fahimta? Ma'ana aikin hajjin ka ba zai inganta ba sai in kai musulmi ne. Fa alal awwal al-kufru mani'un min wujubihi, akan magana ta farko sharadin wajabci, kafirci ya hana wajabcin, bai wajaba ba akan kafiri. Wa ala Thani, akan magana ta biyu, mani'un min sihhatihi, kafirci ya hana inganci shi, saboda ai kafin a hana kowa zuwa aikin hajji, ai da mushrikai da su ake aikin hajji, ashe suna iya zuwa idan suka je, amma aikin hajji nasu bai inganta ba dan ba musulmi ba. Amma daga sadda aka ce an hana wani kafiri ya je, shikenan bai wajaba ba akan kafiri. In ma ya je yayi yawon banza, bai da komai. Da akwai kafiran da ke shiga burtu su shiga musulmi ko sai su tafi su je su yi aikin hajji. Bokaye ma da suke tsafi da Qur'ani musulmi ne? Kaga ba musulmi ne, amma kuma an tashi shi ke ma raba kujerun umra da kujerun aikin hajji. Ah, babban malami ne, duk wata, duk shekara sai ya tafi da mutum kamar 20 ko 30 aikin hajji, amma kuma shi anan matsafi ne. Saboda haka zai je aikin hajji, amma aikin hajjin nashi ya inganta? Nan ba musulunci, bata inganta ba ga wanda yake ba musulmi ba. Na.
Wanda bai da lafiya ya ba shi
Shi tsuntsu an wajabta mai aikin hajji ne? Shi ba a wajabta mai ba, ya je neman lafiya ne, yana ziyara abin shi. Ka fahimta? Yana magana kan mutumin da bai da lafiya sai ya tafi aikin hajji don shi ma ya je ya dawa fiye roƙi Allah ya bashi sauƙi ko? Wannan babu laifi in har ya sami ikon ya je din, ko yana can sai ciwo ya kama shi, yana iya zuwa ya dawa fiye roƙi Allah kuma ya samu sauƙi. Ka fahimta? Mutum nawa Allah ya ba su dacewa da haka? Ai ta magani a kasa gane ciwo, in suka je suka roƙi Allah a wurin, suka yi ɗawafi, suka fashe ma Allah da kuka, sai kuma ya ba su sauƙi. Wasu in suka sha Zamzam sai ciwon su ya tafi. Wurin yana da wannan albarka. Allah kai mana muwafaka. Da haka sai malam yake cewa wa ala Thani ma ne min sihhati wa ila thalis ashara bi qawlihi, zuwa ga sharadi na uku kuma sai malam ya nuni ga sharadin aikin hajji, wajabcin aikin hajji na uku shine al-ahrari, ya zanto wanda zai je aikin hajjin ya zanto ɗa ne, cikakken ɗa ne, ba bawa ba. La khilafa fi kaunil hurriyyati shar'un, babu saɓani wajen kasancewar ɗayantaka sharaɗin wajabci. Fal Abdul qinni, bawa tsantsa, wa man fihi sha'ibatu riqin, da wanda yake da wani sofa ne na bauta, kamar wanda ya biya rabin shi saura rabi, ko wanda aka rubuta mai fansa, ko wanda aka ce daga radda na mutu ka zama ɗa, kaga akwai sha'ibatu riqin. To dukkaninsu waɗannan aikin haji bai wajaba a kansu ba. La yajibu alaihi, aikin haji bai wajaba a kan shi ba. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam hajja bi azwajihi, saboda manzon sallam da zai tafi aikin haji sai ya tafi da matansa gaba ɗaya. Walam yahujja bi ummi waladihi, amma uwar ɗan shi bai tafi da ita ba, Mariyatul Qibtiyya. Kaga ta haifa mishi da Ibrahim, amma bai tafi da ita ba, dan ita aikin haji bai wajaba kanta ba, domin Ummul walad ce. Ummul walad me hukuncinta? Daga radda ubangidanta ya koma ga Allah ta zama ya.
Ba sauran bauta, saboda tana da ɗa, ba a sai da ita. Amma dole da ubangidanta ya ƙaura, to ta zama ya. To amma manzo Allah sallam ya tafi aikin hajji da matan shi, amma bai tafi da ita ba, saboda aikin hajji bai wajaba a kanta ba. Mun fahimci wannan? Wa idza lam yajib ala Ummul waladi, idan har aikin hajji bai wajaba akan uwar ɗa ba, Ummul walad, sadaka wacce take da ɗa, fa ghayruha aula, to wacce ba ita ba, ai kaga bawan da ba ita ba shi yafi cancanta, ba zai je ba. Wa ila rabi ashara bi qawlihi, sharadi na huɗu kuma sai malam ya nuni da maganarsa da yake cewa albaligina, ya zanto baligai, ya zama musulmi ‘ya'ya sannan kuma baligai. Wala yahtassu ashraqul bulugh, ishtiraqul bulugh bil Hajj. Wannan sharadi bai keɓanta ga aikin hajji ba, a'a, duk sauran ibada ma ba su wajaba akan mutum sai yayi ne, sai ya balaga. Ai fala yanbaghi abduhu min shuruɗil hajji, ba lalle ne sai an ƙirga shi cikin sharuɗan aikin hajji ba kaɗai, li annahu la yu'addu min shuruɗi shay illa ma kana khalisan bihi. Ba a ƙirga abu ya zanto sharaɗinsa sai in shi ya keɓanta da shi. To kuma balaga bata keɓanta ga aikin hajji ba, ta game dukkan sauran ayyukan ibada. Wa kadhalika la yanbaghi Abdul Islama, haka nan ƙirga musulunci ma da aka yi a matsayin sharaɗi, shi ma ai dukkan sauran ayyukan ibada ba su inganta sai in mutum musulmi ne. Walal hurriya, haka nan ɗayantaka ma, li'annahu ma la yahtassani bil hajji, dan ba su keɓantu ga aikin hajji kaɗai ba. Ala tara anna al hurriyata shartun aidan fi zakati, baka ga zakka ma sharaɗi ce sai in mutum ya zama ɗa sannan yake iya fitar da zakka ko? Don duk dukiyar bawa bai da zakka, saboda dukiyar shi da shi da abin da ya mallaka duk na ubangidan ne. Baƙi sharɗin akhar, sai sharaɗi na gaba wanda ya rage, wanda shi mai littafin bai kawo ba. Wani sharaɗi ne? Malam ya ce huwal aqalu, shine hankali. Wala yajibu al-hajju ala ghairi al-aqili, aikin hajji bai wajaba ba akan wanda ba ya da hankali. Kamar wa? Kamar mutumin da yake mahaukaci, ko mutumin da yake mai rabin hankali, kamar bebe ko soko ko darwish, wawa wanda bai iya hankaltar me yake ciki. Kun fahimta? To duka waɗannan su aikin hajji bai wajaba a kansu ba. Ana buƙatar mutum ya zanto mai cikakken hankali. Mun fahimci wannan? Fala yajibu al-hajj ala ghairi al-aqil fal mukallaf, wanda yake mukallafi mai hankali, wa ma qablahu, da abin da yake sharuɗan da ke gabanin shi, sharɗa wujub. Mutum ya zanto mukallafi ne kuma mai hankali, to waɗannan sharuɗai ne guda biyu na wajabcin aikin hajji. Falau hajja ghairul mukallaf, da wanda yake ba mukallafi ba zai yi aikin hajji, awul abdu, ko bawa yi aikin hajji, saha hajjahu, aikin hajjin shi ya inganta. Saha hajjuhu wala yasqutu anhu hajjatul Islami, amma bai kayan mai da wajabcin aikin hajjin na musulunci ba. Ma'ana da yaro wanda bai balaga ba zai tafi aikin hajji, ya je a yi ɗawafi da shi, ya sa'ayi, ya je tsayuwar Arfa, amma shekarar shi 11 bai balaga ba, amma duk an yi aikin hajji da shi. Wannan aikin hajjin nashi ya yi kuma zai samu lada na cikakken lada mai aikin hajji. Ma za a raba ma iyayen ladan, amma bai sauke mai na wajibi ba. Radda ya balaga sai ya koma, sai ya je ya ƙara aikin hajji sannan ya sauke na wajibi. Mun fahimta? To haka nan inda za a je a aikin hajji da mahaukaci, a je duk a gama aikin hajjin shi bai san me yake ba, in ya samu sauƙi sai ya koma ya yi. To haka bawa Da zai je da uban gidan shi a yi sa'ayi, a yi tawafi, a yi komai da shi, to shi ma radda aka yanta shi sai ya koma ya je aikin hajji. Wannan aikin hajji da ya cikin bauta bai sauke mai na wajabcin aikin hajji musulunci da aka ɗora masa ba. Malam ya ce dalla ala fardiyatihi alkitabu was sunna, ayoyin alqur'ani da hadisai na manzon Allah, wal ijma' da kuma ijma'in malamai gaba ɗaya sun yi nuni akan wajabcin aikin hajji. Faman jahada wujubahu, wanda duk yayi jayayya da wajabcin aikin hajji, ya ce sam shi yana ganin aikin hajji ba wajibi ba ne, aw shakka fihi, ko ya shakka a wajabcinsa, fa huwa kafirun, wannan mutum ya zama kafiri, murtaddun al islam, ya bar musulunci. Wa muna qarra bi wujubihi, amma wanda ya tabbatar da cewa aikin hajji wajibi ne, wamtana amin filihi, amma ya ce shi wallahi ba za shi ba. Wane ba za ka bai ce shi ba zai kashe miliyan 7 kawai tafi aikin hajji, shi wallahi ba za shi ba. Ka da su ne? Ce wallahi ina da su, ka gani nan ina da kusan miliyan 50, ga ni lahiya lau, ba abin da zai hana ni zuwa, amma ban yi. Ya tabbatar da wajabci ne amma kuma ba zai yi ba. Mun fahimta? Fallahu hasibuhu, fallahu hasbuhu, wannan ku ƙyale shi, Allah kaɗai ya isa mai. Ba sai kun kai shi kotu ko an je an ce a yanke mai hukuncin kisa kamar na sallah ba. Ku bar shi da Allah. Ai la yuta'arradu lahu, ba za a gitta mai ba a ce yana da wani hukunci da za a yi mai, kamar yadda in mutum ya ƙi sallah, ya yarda sallah wajibi ce, in ya ƙi me aka ce za a yi ta lallashin shi ko in rana ta kusa faɗuwa bai ainihin wato yi sallah ba, to ku yanka shi. To shi ne aikin hajji, wanda ya ƙi zuwa aikin hajji ya yarda da wajibcin shi amma ba za shi ba, wannan ku bar shi da Allah ya isan masa, ba za a gitta mai wata wani hukunci ba. Wa inna ma yajibu al-hajju ala man ijtama'at fihi shurut. Sani dai kadai aikin hajji ya wajaba ne akan wanda sharuɗan nan suka cika, marratan fi umrihi, sau ɗaya a cikin rayuwarsa. Ijma'an, wannan da ijma'in malamai sun ittifaqin aikin hajji na wajaba akan mutum wato sau ɗaya a cikin rayuwar shi. Malam ya ce wa sabilu, hanya da aka ce idan ya samu hanya, ya samu sabil, ya samu ikon zuwa, me ya sabil ɗin? Malam ya ce a ɗariƙus sabilatu. Na yi tsallake ko? Ok, ijma'an. Wal iltifat liman qala innahu yajibu fi kulli khamsati awani. Wal iltifatu, babu waiwaye zuwa ga maganar wanda ya ce a'a, aikin hajji wajibi ne duk bayan shekara 5. Kenan akwai wasu malaman da suka ce so ɗaya ne a rayuwa ga wanda ya samu ikon zuwa, ko shine ijma'in malamai. Ba a waiwayi maganar wata shazza, wata maganar wasu malamai kalilan da suka ce a duk bayan shekara 5 sai ta sake wajaba. Me madogararsu? Hadisin da manzon Allah ya ce mutum Allah ya baka lafiya ya baka wadata, ka shekara 5 baka ziyarci ɗakin Allah ba, la alaika, ba laifi a kanka, ka mutu ba Yahudi ko ba Nasare duk ɗaya. Sai suka fahimci wannan kyacewar da manzon Allah ya yi, tunda ya ce shekara 5, to kenan duk bayan shekara 5 tana iya ƙara wajaba in dai kana da wadata. Amma wannan magana tasu shazza. Dukkanin malamai sun ittifaƙin so ɗaya ne fil umri. Me yasa? Saboda manzon Allah ya faɗa ƙarara a cikin hadisi. Mun karanta a satin da ya wuce ko, da manzon Allah ya ce a cikin hadisi cewa Allah ya sanya wannan ɗaki ku ziyarce shi, ya wajabta muku aikin hajji, fahajjuhu, ku ziyarci wannan ɗakin. Sai wani sahabi Al-Aqra ibn Habis ko sai ce a fi kulle amin ya Rasulullah, duk shekara sai mun je? Manzo Allah ya shiru, ya sake mai cewa manzo Allah ya shiru, ce da na ce eh da ta waje ba kuma za ku iya ba. Sai ya ce ne marratan fil umr, so ɗaya a cikin rayuwarka. To haka tunda akwai hadisi ƙarara, to ba za a koma istinbadi ga wancan fahimtar wancan hadisin ba. Amma me manzo Allah ke kwadaitarwa? Idan kana da wadata ka shekara 5 ana kwaɗayin ka sake ka ziyarci ɗakin Allah. Ba a son ka wuce shekara 5. Mun fahimta? Sabila ka in kana da wadata da kuɗi, duk bayan shekara 5 ka daure ka koma, duk wahala aikin hajji daure ka je ka yi. Mun fahimta? Malam, kana da wadata ma sai an roƙe ka ga daure. Ai in ka san sirrin wurin, ka san falalar shi, ai ba za ka yi sakaci ba. Yasa za ka ga wasu bayan Allah, Allah ya hore musu, shekarar da ba su je ba sai su ji kamar mu duk shekara sai sun je. Dai Allah ya ba su wadata, za ka ga duk da za su kulla su je a aikin hajji da su su dawo, kuma suna jin daɗi, suna nishaɗi. Duk yadda suka sha bana, to baɗi ma sai sun koma. Sai bayan Allah da Allah ya musu wannan baiwa, wani kaga ana ƙirga mai shekara 50, wani shekara 40 bai taɓa fashi ba. Allah ji kan Hajiya Fatima, mahaifiyar Sanata a ruwa. Tun da na taso ina ɗan yaro na santa tana zuwa aikin hajji. Duk shekara sai da ta shekara 43 tana zuwa. Shekarar da ta yi fashi, shekarar da aka ce Najeriya akwai kwalara, sai kuma shekarar da rashin lafiya ya kama ta, wanda daga nan ba ta tashi ba. To haka Allah ya wasu bayan Allah wannan baiwa. To in kana da wadata, kana da sukuni, to ka daure ka rinka zuwa. In ma ba ka iya zuwa aikin hajjin, to ya zanto kana zuwan umra, kana ziyartar ɗakin Allah. Ina jin Dr. Mansur Ibrahim Sokoto ya ce da yana da fatawar da ka tafi aikin umra gara ka ciyar da bayan Allah da kuɗin. Ya ce to wallahi da bai gane ba ne, yanzu ya dawo daga wannan fatawar. Ya ce in Allah ya hore maka ka je, in kuma ya hore ma abin da za ka ciyar ka ciyar. Ko ce ibada ce mai zaman kanta, ko ce ibada ce mai zaman kanta. Kuma ka lura, galibin masu ciyar da al'umma da azumin su ne kuma Allah ya hore mu suke zuwa umra. Su ciyar da tirela kaza kuma ya tafi umra, to ya kana shi shi ya je, Allah ne ya bashi. Allah ka hore mana. Sai malam ya ce wasabilul marqu, hanyar da ake magana a kanta, ibaratun an majmu'i arba'ati ashiya, ibara ce da ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Ahaduha at-tariqus sabila, hanya wacce take ma'amuna, mai aminci, da za ta kai ka zuwa ga Makka. Ma'ana tun daga garinka ya zama akwai lafiyayyen hanya da za ka iya isa har garin Makka ba tare da ka ji tsoron ɗan ta'adda ko ɗan fashi ko wasu dabbobi da za su iya cinye namanka ba. Don an samu amincin hanya, to sharaɗi na farko kenan shine as-sabil, ya zama akwai ma'amun, akwai amnu tariq, ingancin hanya. Dan ba a so ka yi ne ka jefa kanka cikin halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Fa in khafa ala nafsihi, amma idan mutum ya ji tsoro akan kansa, rayuwar shi za ta iya salwanta in ya tafi, saqad anhu, to aikin hajji ya fada akan shi ittifaqan, bisa ga ittifaqin malamai. Wa in khafa ala ba'd malihi, amma idan mutum ya ji tsoro akan wani ɓangare na dukiyarsa, wa kana yujhafu bihi saqad anhu, yana jin cewa za a iya zaluntarsa akan dukiyarsa ko wani ɓangare, zai iya rasa wani ɓangare na kuɗinsa, amma zai iya isa aikin hajji ɗin. Wa in kana la yujhafu bihi, in kuwa yana ganin dukiyar ba za ta iya salwanta ba, ba zai samu zalunci akan dukiyarsa ba, wani ɓangare na dukiyarsa, to saqata ala ahadi qawlaini, aikin hajjin ya faɗa a kansa a ɗaya daga cikin zantuttuka guda biyu. Akwai zancen da ke nuna In za ka tafi amma za ka iya rasa wani ɓangare na dukiyarka, amma kuma za ka iya isa ɗakin Ka'aban da lafiyarka da ranka, sai dai kila akwai wanda za su sa road block ce ya in aikin hajji za ka kawo rabin guzurinka, sai ka ɗauki rabi ka miƙa, sai ka wuce ka isa. In akwai haka, to wani zance cikin zantuttukan guda biyu sun ce kana iya tafiya. Mun fahimta? Amma idan a wani zancen kuma suka ce a'a, babu aminci, ko an ƙwace dukiyarka, in ka isa can dai zaka iya, zaka san akwai masu taimakawa, ce ka iso ta hanya kaza ka biyo, eh, an ƙwace ma kuɗi ko yi, to ga ɗan wannan ka ci abinci haka gama aikin hajji, wannan zaka iya zuwa. A wani zancen suka ce a'a, nan ma ta faɗi, ba abinci, wanda zai iya tsare ka a hanya ya ƙwace raba dukiya zai iya ƙwace duka, kuma in ka hana zai iya cutar da kai. Mun fahimta? A taƙaice dai a samu amnu na hanya. Malam a cikin matani ya ce wa zadu, sannan a samu guzuri, almuballighu ila Makka, wanda zai isar da kai zuwa garin Makka, wal quwwatu ala wusuli, sannan a same ka kana da ƙarfin da zaka iya isa ila Makka, zuwa ga Makka din, imma rakiban, ko kana akan abun hawa, aw rajilan, ko kuma da kafa, ma'a sihatil badani, tare da lafiyar jiki. To in ka haɗa waɗannan su ne mene? Su ne shar, su ne sabil da ake magana a kansu. Ku je cikin sharhin, malam ya ce wa thaniha azadu almuballighu, ya zanto ka samu guzuri wanda zai isar da kai, ai almuwassil ila Makka, wanda zai isar da kai zuwa garin Makka. Zahiru kalamihi annahu la yu'tabaru illa ma yusiluhu faqat. Zahirin maganar mai risala za mu fahimta a nan shine za ka samu abin da zai isar da kai zuwa ga Makka ne kaɗai, in dai ka isa garin to shikenan, shi ake dubawa. Wa huwa nassul Lukhami, Imamu Lukhami shi a haka ya tafi. Ka samu abin da zai isar da kai Makka, in dai guzurinka ya isa ka isa garin, to shikenan aikin hajji ya wajaba. Wa qayyadahu bi qawlihi, amma yayi mai qaidi da zancensa da yake cewa illa an ya'lama annahu law baqiya hunaka dha'a, sai dai idan mutum ya san inda zai zauna a garin Makka, gashi dai ya iso garin an gama aikin hajji, bai samu abin da zai koma ba, to fa zai tozarta a cikin garin Makka. To in ya san haka, to sai tattala abin da zai ishe shi zuwa da komawa. Amma a zahirin maganar mai risala, ka samu abin da zai kai ka, dawowa kuma a sayin da za a yi. Wannan maganar Bukhari kenan. Mun fahimta? Wa kashi ala nafsihi, kuma mutum ya ji tsoron karan kankin kansa, fa yura'i ma yuballighuhu, sai ya lura da abin da zai kai shi garin Makka, wa yarji'u bihi, kuma ya dawo da shi gida, ila aqrabil mawadi, zuwa ga mafi kusan wuraren da zai samu aminci, zai iya neman, zai iya samun kwadagon da zai samu kuɗin da zai karasa, mimma yumkinuhu an yatama'asha fihi, inda zai samu abin da zai rayu da shi. Mun fahimta? Wa bai'un fi zadihi, kuma ya samu damar da zai kasuwanci cikin guzurinsa ya isar da shi darihi, zuwa ga gidansa, wa da zalika, da makamantan wannan. Mun fahimta? Zai zama wa bai'un fi zadihi wa darihi wa gairi zalika. Wa in kana yatruku waladahu, idan ko mutum ya san zai bar 'ya'yansa ko zai bar ɗansa, wa zawjatuhu, da matarsa, la mala lahum, ba su da kuɗi. Mun fahimta? Ko da za ka bar matarka da ɗanka ba su da kuɗi, amma kai ka samu guzurin da zai kai kai dawo da kai, to ka tafi. Shi wani a maganar makami kenan. Illa an yakhsha alaihim biya, sai dai in ya ji tsoron za su tozarta, ɗan zai wulaƙanta ya tozarta, ya kwana bai ci ba, yunwa ta kusa kashe shi, matar za ta tozarta, to wannan sai ya tsaya sai ya samar musu guzurin da zai bar musu abincin da zai ishe su ya je ya dawo, sannan ya wajaba gare shi ya tafi. Mun fahimta? Amma ya san ba za su tozarta ba, Za su san da za su ciyar da kansu. To in ya samu guzurin da zai ishe shi zuwan shi da dawowa, sai je. In ya san ba zai tozarta a Makka ba, to ya samu guzurin da zai kai shi kadai, to sai ya je. In kuma ya san zai tozarta, to ya samu hannun dawowa wanda zai dawo da shi zuwa ga mafi kusan wuraren da zai iya kasuwanci a cikin wato guzurinsa ko a gidansa, to sannan sai ya tafi. Mun fahimta? Ma'ana dai ana so wanda zai je aikin hajji ya yi la'akari da zuwan shi da dawowar shi da kuma iyalinsa, matarsa da ɗa. In ka ƙara ka ce kila har da iyaye, in ya san in ya tafi za su tozarta, su wulaƙanta, to duk ya la'akari da wannan. Don haka batun karma-karma, bari kawai a yi da karma-karma a tafi, a bar komai ya lalace, to a wajen aikin hajji ba a buƙatar wannan. Dole mutum ya la'akari da abin da zai kai ya komo. Allah kai mana muwafaƙa. Ina ganin ne ya kamata kuma da sa'aya. Za mu shiga cikin maganar miƙati, sabuwar magana. Allah ya ba mu dacewa. Ok, ba mu kai maganar miƙatin ba ko? Wa thalithuha, lokacin zai ba mu? Malam ya ce wa thalithuha, na ukun su, alquwa alal wusuli ila Makka, ya zanto mutum na da ƙarfin da zai ba shi damar isa zuwa Makka, in ma rajilan, ko dai a tafiya a ƙafa, aw rakiban, ko akan abin hawa. Fal'ama, dan haka kun ga makaho, iza wajaba da man yaquduhu, idan makaho ya samu wanda zai jagorance shi, walam yahsul lahu mashaqqatun, sannan ba zai samu wata wahala mai tsanani ba, fadiha, wacce take mai tsanani wahala, fa innahu yajibu alaihi, to shi ma makaho aikin hajji ya wajaba akan shi in ya samu dan jagora, ya zama ba zai wahala wahala mai tsanani ba. Kenan ba a kore dukkan wahala, sai in wacce take fadiha, wahala mai tsanani wacce za a ga kai wani me ya ja mai, ya za a yi fi sabila yana makaho ya taho, ko yana da lalura iri kaza ya taho. To in akwai irin wannan wahalar, ta fada a kan shi. Amma in ya samu ɗan jagora, amma dai zai dai wahala ne tunda makaho, tabbas akwai jin jiki, mai ido ma ya ƙare, to babu laifi mutum na iya zuwa. Fa innahu yajibu alaihi wa qayyada al-mashaqqa, an yi ma wahalar kaidi da cewa sai in ta zama fadiha, ko li'annahu la yushtaratu intifa'uha, domin ba sharadi ba ne sai in ba kowace irin wahala. A'a, dan dama aikin hajji akwai wahala. A ce jumlatan, a jumlace a ce ba wata wahala za a je a dawo salim sulub, a'a, ba haka aikin hajji yake ba. Inda an kora kowace irin wahala, to wa illa saqata al-hajj an aglabin nasi, da aikin hajji ya faɗa akan mafi yawan mutane al-mustada'afina, masu rauni, da mata kila ma ba za su ba. Eh, yake almustadi'ina, waɗanda za su iya yin aikin hajji, aglabin nasu mustadi'ina, waɗanda za su iya aikin hajji. Iz la budda min asli mashaqqa, domin ba makawa akwai wahala ta asali, akwai ɗawainiya, akwai shan wuya. Wa mislu a'ma ash-shaykh al-kabir, kwatankwacin makaho, to tsoho ma dattijo mai yawan shekaru, to shi ma ba za shi ba, don akwai wahala. Dattawa da jiki ya ɗan fara rauni, za ka ga sun zama abubuwan tausayi sosai a aikin hajji. Yasa aka ce ku je tun da ƙarfin ku, don in shekaru suka yi nisa to akwai wahala sosai. Shi yasa aka ce jihadi ne na mace da wane da dattijo mai shekaru, shine jihadinsu, ba takobi ba komi. Sabila haka da wani ya ce yana da rauni ba zai iya yaƙi ba, sai aka ce halumma ila jihadin la shaukata fihi, zo zuwa ga jihadin da babu makami, amma jikinka ya gaya ma.
Allah kai mana muwafaka. Wata ‘yar uwa ce aka biya mata aikin hajji, aka zo aka yi ta mata murna, an biya ma wancan aikin hajji, an biya mata aikin hajji, aka yi ta taya ta murna tana jin daɗi. Da aka je ta ci uwar tahiya daga Arfa aka zo Muzdalifa, aka kama hanya za a je jifa, kai ta zo ta jefar da abin da ke hannu, ta ce dama wannan baƙar wuya ake taya wa murna. Ta ce mai, ta ce a wannan baƙar wuya ce da an biya ma maka a zo a yi ta maka murna, dama wannan baƙar wuya ake ta taya. Kun fahimta? Saboda akwai wahala. So mutane da yawa za su ji in suka yi wannan wunin, aka yi wannan wahalar, ji za su yi ba za su fasa ƙara ba. Allah ka iya mana. To don haka ba a kore dukkan wahala, akwai ta. Shi ne malam ce wa misali a'ama ash-shaykh kabir, dattijo alladhi la yahtadi illa bi qa'idin, wanda bai iya shiryuwa zuwa ga aikin haji sai fa tare da wani dan jagora, shi ma bikira wanda zai iya jagoranta shi zuwa ga abin da aka ambata. Wa rabi'uha, na hudun, ashara ilaihi bi qawlihi, shine ya nuni da maganar sa da yake cewa ma sihhatil badan, ya zanto akwai lafiyar gangar jiki. Kila huwa dakhilun fi qawlihi wal quwwatu ala al wusuli, mutum ya samu ƙarfin da zai iya isa zuwa ga aikin haji. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce huwa sharɗun rabi', sharɗun rabi'un shine sharadi na huɗu. Fal maridu la yajibu alaihi al Hajj, da haka mara lafiya aikin hajji bai wajaba akan shi ba. Walau wajada ma yarkabuhu, ko da ya samu abin da zai hau ya tafi aikin hajji, amma fa bai da lafiya, yana da paralyze, kaga aikin hajji ba zai yiwu gare shi ba. Ko da ya samu abin hawa. Summa alama anna lil hajji fara'idun wa sunanan, sannan sai malam ya sanar da cewa aikin hajji yana da farillai da sunnoni wa fada'il da kuma mustahabbai, amma wa lam yubayyinu hashaykh, malamin bai ainihin wato bayyana su ba. Wa inna ma zakara sifatul hajji, ya ambaci siffar aikin hajji alal tartib, akan tsari alwaqi almustamil alaiha, wanda ya tattara akan farillan da sunnonin da mustahaban. Wa nahanu, malam ya ce mu da za mu maka sharhi, nunabbihu alaiha, za mu rinka faɗakar da kai akan su insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Mun fahimta? Da haka ya ce fa naqulu min al fara'id al ihram wa lahu miqatani. Sai mu ce maka yana daga cikin farallan aikin hajji shine al-ihram, yin harama. Shi kuma yana da miƙati guda biyu, zamani wa makani. Akwai miƙati na lokaci, akwai miƙati na me, na wuri. Sai mu bari mu ji su a sati mai zuwa. Allah ya mana muwafaka. Amin amin. Na'am.
Misali na yaro wanda bai balaga ba, shi ma zai ƙara yin haka ma ya iya.
A ƙwarai da gaske, ai duk hukuncinsu ɗaya. Hukuncinsu ɗaya da yaro namiji da yarinya mace wanda ba su balaga ba, to aikin hajji bai wajaba a kansu ba. Idan sun je sun yi, radda suka balaga sai sun sake. Allah ka mana muwafaka. Allah ka gafarta mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah, muna tawassuli da wannan majalisi da wannan karantarwa da taruwar mu a nan da neman yardarka, Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah, duk mai neman mu da sharri da makirci, ka maida masa a karan kankin kansa. Allah, malumin mu ka tsare mana su a duk inda suke. Yunƙurin da ake na jingina wa malumin mu ta'addanci da ƙarfin tsiya da yaji ba. Kuna ganin magana da wani lauya ya fito yana ƙoƙarin jingina wa babban malamin mu Dr. Abubakar Mahmud cewa yana goyon bayan 'yan ta'adda. Kuma magana har ta yi tasiri, domin wani sanata daga Amerika ya ce suna da cikakkun shaidu akan cewa lallai Dr. Gumi na da alaƙa da 'yan ta'adda da goya musu baya. Su suna ta ƙoƙarin yin wannan. Kaga ƙoƙarin na su shigo da wa suke so su fara kenan? Da maluman mu. To su a karan kankin kansu maluman mu, maganar Ibn Taymiyyah ita ce maganar su.
In ka kashe su, sun yi shahada. Dan ba dalilin da za ka kashe su sai kan wannan da'awar da suke ta addini. Don haka suna nan akan fi sabilillahi. In har ka kashe su, sun yi shahada. In ka ɗaure su, sun yi halwa, za su je ne su ci gaba da ganawa da mahaliccinsu. In ka kore su daga garin, sun tafi siyaha, yawon da'awa da shi buɗe ido. Duk inda za su je a duniya karantarwa za su. Da haka su ba su da asara. Amma waye ke da asara? Mu da ake karantarwa, mu da muke da buƙatuwa zuwa ga iliminsu, wanda suka ɗauki shekaru suna karatu suna karantarwa, to nan ne muke da ƙalubale. Da haka ku ɗaliban malamai, idan kun bari an rinka setin malaman ku ana assassinating nasu, ku za a bari ku kuka yi asara, wallahi ba su ba. Sabila haka wajibi ne ga ɗalibai da 'yan agaji da matasa su yi tsare-tsaren ba maluman su kariya a duk inda suke. Don rasa ɗaya, sai a shekara 50 ba a mai da malami ɗaya da aka rasa ba. Don tun da aka shammace mu aka harbe Sheikh Jafar, mun iya mai da irinsu. Kula ka muke da asara. Don haka ya zama in har za a ga bayan su, sai an ga bayan mu tukuna, sai in ba mu. Saboda rayuwarsu albarka ce kuma tasiri gare ta ga 'yan baya. So kan mu bari rayukan malaman mu ya zama da arha a banza, duk wanda ya ga dama kawai zai zo ya salwantar da rayuwarsu. To kar mu bari. Yana ɗaya daga cikin manufofin Amerika na shigowa Najeriya. Duk wani malami da yake na sunna mai faɗa a ji, za su ce ɗan ta'adda ne, su goga mishi. Duk wani ɗan siyasa mai ruhi da yake ƙoƙarin ya ga ya yi amfani da siyasarsa wajen daidaita tarbiyyar al'ummarsa, shi yasa za ku ga duk gwamnonin da suka yi shari'a suna nan sun sanya musu maki. Da duk wani ɗan siyasa da zai iya magana akan musulunci, sun yi mai maki. To ta Allah ba tasu ba. Ya Allah, ka su kawo mana hari, Allah ka aika musu ɗayar ababi, su su fara da su can. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka tsare mana ƙasar mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.